Kundin tsarin mulkin Nijar ne ya wajabta sabunta kwamitin jagorancin majalisar mai mambobi 15 a kowace shekara, in banda kakakinta da ke da wa'adin shekaru 5. Sabili kenan wakilan al'ummar ta Nijar suka gudanar da zaɓe domin mutunta wannan tsari, a yayin da ake gab da shiga shekara ta uku da soma aikin majalisar. Honorable Kalla Mutari ɗan majalisa ne a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulkin Nijar.
Shugaban majalisa shi ke da wa'adi na shekara 5, sauran mamba na bureau shekara guda guda ne, sai kwamishina su ma shekara guda guda ne gare su. Jiya an ka cika shekara da ya kamata wa'adi na a canza na duka mambar ɗin biro shine an ka yi.
To sai dai sakamakon ƙuri'ar ya yi nuni da cewa dukkan 'yan takara 13 daga cikin 14 da suka shiga wannan zaɓe sun sami yardar majalisar, yayin da aka yi watsi da takarar wani ɗan adawa, Omar Hamidu Chana, kamar yadda kakakin majalisar Sani Umaru ya sanar.
Voix pour 64, voix contre 95.
Ya ce ƙuri'u 64 ne suka yi na'am, yayin da ƙuri'u 95 suka juya baya, sai ƙuri'u uku da suka ƙi yin zaɓe. Kasancewar ana lashe zaɓe ta hanyar ƙuri'u mafi rinjaye, muna sanar da ku cewa Omar Hamidu Chana mai ƙuri'u 64 bai kai gaci ba, saboda haka an yi watsi da takararsa.
Ayant obtenu 64 voix est déclaré non élu au poste de sixième vice-président de l'Assemblée nationale.
Da yake mai da martani akan matakin kin yarda da shigarsa kwamitin gudanarwar majalisar, Omar Hamidu Chana ya alakanta abin da aƙidar siyasar da ya zaɓa.
Le PNDS Tarayya a décidé de recaler ma candidature. Ça dit simplement que c'est eux qui décident maintenant.
Ya ce jam'iyyar PNDS Tarayya ta ɗauki matakin watsi da takarata, wato suna nufin suke da hurumin raba mukamai a kwamitin majalisa, suke da zaɓi akan wa ya kamata ya takara. Ba komai ne dalilin haka ba, kowa ya sani dukkan waɗannan abubuwa suna da nasaba da yadda nake jajircewa akan matsayina na ɗan hamayya. To amma faruwar wannan al'amari ya ƙara min ƙwarin gwiwar ci gaba da aikin da al'umma ta tura ni in yi a majalisa a matsayina na ɗan adawa, wato zan ci gaba da yin tur da dukkan ayyukan asha da masu mulki ke tafkawa.
Dénoncer les travers de ce gouvernement, dénoncer les travers de ce régime.
To sai dai Kalla Mutari na cewa magana ce ta raunin hulɗar da ke tsakanin Omar Chana da wasu 'yan majalisar na ɓangaren rinjaye, a bisa la'akari da yadda wasu daga cikinsu suka baiwa ɗan hamayyar ƙuri'u a yayin wannan zaɓe.
Al'ada dai ta assemblée, duk kowane lokaci an ka tashi bureau ana samun jituwa, duk wanda an ka ba da sunayensu don an kai zaɓe, yawancin jama'a suna zaɓen su. Ina ganin zamantakewar ce da Cana da sauran dubtutuwa ita ce ina ganin ta yi kamari. Ba za a ce a parti kaza ba ne ko parti kaza ne sun kai wannan abu. Cikin député 166, 61 sun ka zaɓe shi.
Wannan shine karan farko a tarihi da 'yan majalisa ke fatali da tsarin sulhun da ɓangarorin siyasa suka shimfiɗa a majalisar wajen gudanar da zaɓen jagororinta.